To jama'a, ina yinin mu, an tashi lafiya, barka da warhaka, salama Ubangiji mu Yesu Almasihu ta kasance da kowannen ku a cikin sunan Yesu. Barka da Lahadi, ina fata ku da kuke Kiristoci kowa ya je church an yi sujada lafiya an dawo lafiya. Allah ya sa alheri, Allah ya sa albarka. A gurguje na ce wannan zan fara zance ne da 'yan uwana Kiristoci, 'yan mata, 'yan matan Kiristoci, musamman 'yan matan Kiristoci na arewacin Najeriya da kuma na duniya baki ɗaya. Duk inda za ku ganni, ke budurwa ce, ke Kirista ce, ina da ke nike yau. Duk inda aka ga wannan bidiyo, a sharing, a ci gaba da sharing, kowace budurwa da wadda take da shiga, da wadda take da waya mai social media da wadda ma ba ta da shi, a samu 'yan matan ma Kiristoci su saurari wannan bidiyo, a yi sharing, a ci gaba da sharing, kowace budurwa ta ji. Zan fara, wannan ne sashe na farko, wannan ne part na farko, wannan ne darasi na farko game da ku 'yan matanmu, 'yan mata na Kiristoci, da ku nike yau. Kwanan nan wasu shehunan malamai suka magana a social media, ɗaya fito yana cewa arniya bata isa ta ga gashin Kirista, gashin musulma ba, kada matan musulmi su je shagon arniya kitso. Na tausayawa matan musulmi domin ni karan kaina nan lokacin muna makaranta, muna 'yan mata, musulmi su maka kitso, kai ma kai musu kitso, haka muke wa juna kitso. Da sallah kuma ni zan iya ma ƙirga matan da ne wa kitso ne da sallah muna 'yan mata. Anyway, that's by the way. Sai kuma wani wanda ina ga ana kiran shi Aliyu Kaduna, cikin kun san cikin malaman nan waɗanda suke 'yan ta'adda, ina ga Aliyu Kaduna ake kiran shi. Shi ne kwanakin baya da nake ce muku, na ji wani ya faɗi sunan shi kwanakin baya da nake ce muku, shi ne ya ce musulmin Najeriya bai da wani maƙiyi wanda ya kai Kiristan Arewa. To shine na ji kwanan nan yana wata magana, abin ya burge ni, kai wannan malami wannan karan ya burge ni. Da ya ce yana cewa yana yi wa mazan musulmai wa'azi, yana cewa suna da isassun 'yan mata. Me yasa suke zuwa suna barin nasu 'yan matan musulmi suna zuwa neman 'yan matan Kirista da aure? Su zo suna tambayoyi a masallaci, ya halatta a nemi Kirista. Kai wannan lokacin, wannan duk da cewa mutumin na ɗan ta'adda ne, wa'azin shi duk na tashin hankali ne, amma wannan karan ya burge ni. Da ya ce mazan su musulmai su dogara ga su duƙufa neman matansu irin su musulmai, su rabu da su raban mana da mata. Ni ma ina kira ga mazan musulmai, ku rabu da 'yan matan nan namu, ku rabu da su, ku koma ku auri naku. So amma yau a gurguje, ke yarinya kina saurare na, budurwa ce ke, Kirista ce ke, ko ma da shekarunki nawa ne, ko ma kin kai shekara 60 kina budurci, bai isa ki je ki auri masallaci ba. Idan kin san irin illa, akwai abin da Bature ke cewa advantage and disadvantage. Abin da abu mai kyau, abin da zaka amfana da kuma abin da zaka cutu. Auren masallaci, abin da zaki cutu ke a matsayinki na Kirista ya fi abin da zaki amfana. Kuma ina so in tambaye ku, ku 'yan matan Kirista, meye ne kuka rasa, meye ba shi a tattare da mazan Kirista, meye ba shi a tattare da samarin Kirista da kuke tsallake su kuke sauraron wasu har ku je ku aure su? In kin san irin illar da ke tattare da shi, shi masallaci idan ya zo neman ki, zai ce ne ya zo neman ki saboda littafin shi ya gaya mishi, Alkur'ani ya gaya mishi cewa ya aure ki. Kuma suna auren ku, suna neman ku su aura, suna ganin cewa suna jihadi ne, su aure ku, ku je ku haifa musu al'umma, al'ummarsu ta ƙara yawa, sun wa Allah aiki, suna jihadi ne. To ko ma me zai ɗauke su, ko ma shekara nawa za su yi su neme ki, duk ma yadda za su yi da asiri da komai, wanda kuma mun san suna yi, in ban gaske ki bata kai ta kawo ba, asirin na iya kama ki.
Saboda kin saki kanki, yawancin ku 'yan matan Kirista, saboda duban abin duniya, kwaɗayin abin duniya, ku je ku saurare su. Batun saurayi musulmi ya neme ki ba sabon abu bane, ba yau aka fara ba. Duk wata yarinya da aka haifa nan arewa, ta girma ta taso har ta kai har ta isa misalin aure, ba wata wadda za ta ce miki saurayi namiji musulmi bai taɓa neman ta ba. Ga su nan barkatai. Lokacin mu ma sun neme mu, har daga gidan sarakuna. Ƙiyawa muka yi, ƙiyawa muka yi, domin littafin Roma ya gaya mana a fili, Roma Sura 8 aya 35 zuwa 39, ya ce wa zai raba mu da ƙaunar Yesu? Wa zai raba mu da ƙaunar Almasihu? Kamar wata waƙa da Ruhu Mai Tsarki ya bani ina rerawa, da na karanta wannan nasin ina rerawa, ya ce: Ba zan yadda ba, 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 a raba ni da ƙaunar Yesu. Ba zan yadda ba, a raba ni da ceton Yesu. Ba zan yadda ba, a raba ni da jinƙan Yesu. Ba zan yadda ba, a raba ni da masoyina. Ba zan yadda ba, a raba ni da masoyina. Ba zan yadda ba. Ba zan yadda ba, ba zan yadda ba, ba zan yadda ba. Ba zan yadda ba, ba zan yadda ba, ba zan yadda ba, a raba ni da ƙaunar Yesu. Ba zan yadda ba, a raba ni da ceton Yesu. Ba zan yadda ba, a raba ni da jinƙan Yesu. Ba zan yadda ba, a raba ni da masoyina. Ba zan yadda ba, a raba ni da masoyina. Ba zan yadda ba. Shi ne zancen. Illar da ke tattare da yin saurayi musulmi da auren shi ya fi duk wani riba da kike tunanin zaki ci ta wannan abu. Shi in ya zo wurinki yana neman ki, zai ce addinin shi ya halatta mishi, littafin shi Kur'ani ya halatta mishi ya neme ki ya aure ki. Auren Kirista a nasa addinin ba laifi bane, kuma yana ganin jihadi yake yi. Amma ke a matsayinki na Kirista, in kin bari ya neme ki har ya kai ga aure, ke wa kike wa biyayya? Wace sura da aya kike da ita wanda zaki ce ke ma Yesu ya baki dama ki aure su? Saboda haka zan ci gaba da zuwa, akwai abubuwa da yawa sirri da zan kawo miki wanda zai nuna miki wannan al'amari. Yesu Almasihu shi ne zaki wa biyayya. Wani auren da shi gwamma ba shi, gwamma ma a ce mutum bai aure ba sam sam da a ce ya yi auren da zai kai shi ga halaka, da zai kai 'ya'yan da zai haifa, zuriyar da zai haifa ya kai su ga halaka, wanda zai sa a ce a ci gaba da kiran ki tubabba, ana cewa ba ki da gado, musulmi baya gadon kafiri, kafiri bai gadon musulmi. A taya ni sharing bidiyo, sai na zo kuma gefen ku. A huta lafiya. Zan ci gaba da kawowa wannan zance game da 'yan mata na Kirista na arewacin Najeriya da duka duniya baki ɗaya. Sai an jima.